ومن اتبع هواه فقد أضله الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kahin mu ci gaba da darasin, kahin Ashek Malam Suleiman bin Daud ya garzayo, muna da wata muhimmiyar sanarwa ta yanzu-yanzu. Yanzu nan da ƙarfin Allah da yarda Allah, a nan Zariya ta ɗaya 'yan kutuɓa. Idan ka ɗan gangara kamar za ka tahi ka bi hanya mai tahiya wato Kabawa, sai wato za ka kai gida mai abin nan mai heshe duhu-duhu na wato Honorable Alhaji Mukhtar Buwate. Da ka wuce gidan sai ka yi kwana ka yi gabas, wato nan wato daidai masallaci na gidan Alhaji Abubakar Bala, bene yana nan. Yanzu nan da dare akwai gagarumin wa'azi tare da Sheikh Dr. Abdullahi Ɗan Kaba. Dr. Abdullahi Ɗan Kaba. Wannan doktor da ya gamo karatun shi ya doktora, sai da wato ya kama aiki a Zandar. Daga baya ya koma Kano da aiki, ya koma Najeriya. To shine ziyara ta kawo shi, gobe zai koma. Muka ce lalle ne a cikin daren nan ya gabatar mamu da wa'azi. Muna nan za mu hana shi hutawa, yanzu da daren nan zai gabatar da gagarumin wa'azi a nan 'yan kutuɓa. Insha Allahu, daga nan zuwa ƙarfe 10 na dare zai hau wa'azi, insha Allah. Wannan shehin malami Dr. Abdullahi ‘Yan Kaba yana daga cikin malaman da ni na yi karatu a wajensu. Wato, na yi karatu wajen malamai ɗai-ɗaya har 48, to shi yana ciki. Daura ce suka zo Maraɗi tare da wasu malamai na ƙasar Indiya suka karantar da mu a tsawon sati guda. Kamar yadda su Malam Ja'far Mahmud su ma sun zo Maraɗi suka karantar da mu tsawon sati 3, kwana 21. To shi ma wannan bawan Allah yana cikin wanda ni nan yana cikin jerin malamai na. Sheikh Abdullahi Yankaba, da yarda Allah zai gabatar da darasi yanzu da dare, sai a garzaya Zarya 1 a nan 'yan kutuba kai gabas, ƙofa gidan Alhaji Abubakar Bala. Yanzu yanzu nan ƙarfe 10 insha Allah zai gabatar da wa'azi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ga malamanmu gaba ɗaya, Allah ka gafarta masu, Allah ka tabbatar da mu akan sunna, Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ka tabbatar da mu akan ikhlasi, Allah ka tsarkake zukatanmu, ka tsarkake niyoyinmu. Allah, abin da ya mana saura na rayuwa, Allah ka yi mashi albarka, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sanya wannan karatuttuka da muke gabatarwa su amfani musulunci da musulmai. Yawana masu albarka, abin da muke karantarwa a wannan gari shine, a wannan dare shine tauhidi da aƙida. Tauhidi shine kaɗaita Allah da bauta. Tauhidi shine nisanta shirka da nisanta tsafi, nisanta rafannai, nisanta kancilko da asiri. Tauhidinka ba zai cika ba sai ka nisanci waɗannan. Hakanan kuma da nisantar siffanta wasu bayan Allah da siffofi irin na Allah, da nisantar sanya ma wasu bayan Allah sunaye irin na Allah, da nisantar cewa wasu bayin Allah suna iya yin ayyukan da Allah shi kaɗai yake yin su, da nisantar wato cewa mai mulkin masu mulkin duniya akwai wani irin shi, babu wani mai mulkin masu mulkin duniya sai Allah. Da haka shine Almaliku, mai babban mai mulkin masu mulki, Alkhaliku, babu wani mai halitta sai shi, Almudabbiru, babu wani mai jujjuya abubuwa, mai gudanar da kowane abu mai motsi da mara motsi sai dai shi. Wannan guda uku su ne tauhidin rububiyya, tauhidul asma'i was sifat, tsarkake Allah daga wato ka sanya ma wani sunaye irin na Allah. Da haka sunayen Allah shi kaɗai yake ɓantu da su, sai dai ka ce Abduwa ne, Abdukarimun, kaga Alkarimu sunan Allah ne, Abdurrahman, kaga bawan Arrahmanu, Arrahmanu sunan Allah ne, Abdullahi, kaga Allahu sunan Allah ne, sai ka ce baban abin bawan Allah. Abdul Aziz, Al'azizu sunan Allah ne, sai ka ce bawan Al'azizu. To kana da daman ka yi wannan, amma ba ka da daman sanya ma bawan Allah sunan Allah. Ba ka da ikon cewa wani yana da ilimi irin na Allah, ya san duk abin da ake yi duniya kamar yadda Allah shi kaɗai ya sani. Ba ka da ikon yadda da cewa wani yana gani irin ganin Allah. Allah shi kaɗai ke ganin duniya, samai da ƙasai a lokaci guda cikin segonda guda. Ba ka da ikon yadda wani shina ji irin jin Allah, ka ce lokaci guda yana jin duk abin da ake duniyan nan. Da ka yi haka ka zama mushirki. Ba ka da ikon cewa akwai wani da shi ne ke gudanar da al'amurra ba Allah ba. Da haka duka waɗannan ayyuka ne, ba mai arzitawa sai Allah, ba mai ba da haihuwa sai Allah, ba mai yin ruwan sama sai Allah, ruwan ma ba mai iya ƙera ɗigo guda sai Allah. Ga malam ya garzayo, dama shi ne muke jira, kuma Allah ka mana shi za mu nausa a cikin darasin. Ya Allah, ka saya mana albarka a cikin wannan karatuka da muke yi. Allah ka karɓa mana, Allah ka tsare mu da yin asara. Bismillah, ga ta malam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Rabi'ul Akhir, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Insha Allah ta'ala, ga waɗanda suke bibiyar karatunmu, za mu dasa a cikin karatun wannan littafi na Aqaidul Firaqid Dalla wa Aqidatul Firqatin Najiya. Za mu tashi a yau bisa shahi na 359, jumlatun min aqaidil firaqin najiya, wanda zai karanto mamu wato wasu targaza daga cikin aƙidun alfirqatin najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a, wa manhajuhum, da kuma tafarkin su, wa simatuhum, da alamomin su. Qala al Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce, innal imana qawlun wa amalun wa niyyatun. Lalle imani faɗa ne da aiki kuma da niyya, wa tamassukun bis sunnati, kuma da riƙo da sunna, wal imani yazidu wa yanqusu. Yace kuma imani yana ƙaruwa kuma yana ragewa.
Kinan magana ne.
Na'am.
Dole sai an yi furci da kalmar la ilaha illallahu da dukkanin kalmomi na imani sai an furta, ko?
Na'am.
Kuma wa amalun, da aiki, ko? Bil jawarihi ko bil arkan. To kaga musulunci bai yadda ba da kawai ka ce kai musulmi ne amma ba ka aiki, ko? Kamar yadda wasu suke so su mai da addini wai soyayya kaɗai. A inda kawai dan ka furta kai musulmi ne ka daina aiki, to kafiri kake, baka musuluntu ba.
Na'am.
Abu na gaba kuma wa niyya, ko?
To niyyan nan da imamu ya faɗa shine i'tiqadun bil qalb. Wasu malaman haka suka gayi na salafu, suna kawo ibarori da yawa, malam.
Na'am.
Haka nan wato kana ji ma wannan bai ishe ka ba, wata masuku bi maza?
Bis Na'am.
Bis sunna. Da yin riko da sunna. Da haka imaninka ba zai cika ba sai in kai riko da sunna.
Na'am.
Waye faɗi wannan maganan? Manyan malaman duniya su Imamu Ahmad bin Hanbal shi ya faɗi haka.
Na'am.
To don haka yan uwa masu albarka, shi sa muke ta kiran ku ga sunna. Sunna fa ita ce jirgin Annabi Nuhu, duk wanda ya bari ta tashi ba da shi ba, to shi kenan akwai matsala. Kana ganin cikin maganar imani ne, imanin kama ba zai cika ba a wajen su malaman musuluncin duniya su Ahmad bin Hanbal sai in kai riko da sunna. Malam, duka cikin littafai da dama sun kawo, har cikin risala.
Na'am.
Wato aikin ka Allah ba zai karɓa ba ce illa bi muwafaqatis sunna. Shi ma wurin magana imani ne ya kawo.
Ce wala qaulun wala
amalun wala niyya illa bi muwafaqatis sunna. A malikiyanci ma haka yake.
Na'am.
Babu wani imani gare ka, ba wani aiki gare ka in ayyukan ka ba sai daidai da sunna ba. Da haka duk waɗanda kuke gani suna wasa da sunna, suna ganin ba sai an yi koyi da Annabi Muhammad ba, wallahi suna basan haɗari. Allah ka tsare mu. Na'am.
Amin. Wa yustathna fil imani, kuma ana togaciya cikin imani, min ghairi an yakuna shakku, amma ba tare da wani shakku ba ne ya kasance. Tun ya ce ni mai imani ne insha Allah.
Ana mu'minun insha Allah.
Wannan zancen ya gabata. Innama huwa sunnatun madiyatun alal ulama, shi yin haka nan kin sunna ce wadda ta gabata daga malamai. Wa man za'ama anna al-imana qawlun bila amalin.
Yawwa.
Duk wanda ya rai cewa imani magana ne ba tare da aiki ba, faɗi ne kawai da baki ba sai an yi aiki ba wanda yake nuna akwai imani, fa huwa murji'un, to wannan murji'i ne, aqidan Aqidar yan bid'a murji'awa ne.
dan bid'a ne.
Wa man za'ama anna al-imana huwa al-qawlu wal a'malu fa shara'i'un fa huwa murji'un. Wanda ya rai cewa imani huwa al-qawlu wal a'mal fa shara'i'un, wato shine faɗa da ayyuka sai shari'o'i kawai. To wannan murji'i ne shi ma.
Ya ba dole sai an yi itiqadi bil qalb ba, ba sai ka kudurce ba.
Na'am.
Shi ma murji'i ne, dan bid'a ne ba murji'i. Na'am.
Wa man za'ama anna al-imana la yazidu wa la yanqusu faqad qala bi qawli al-murji'a. Duk wanda ya rai cewa imani baya karuwa kuma baya ragewa, To ya faɗi irin bid'a ta murji'a.
Hayyo dan bid'an murji'a ne. Malam, kama waɗanda ba su so a ce ma kafirci kafirci, ba san ba akwai matsala.
Akwai matsala babba.
Idan haka haramun ne, laihi ne ka kafirta wanda Allah bai kafirta ba. To kuma haramun ne, babban laihi ne ka ƙi kafirta wanda Allah ya kafirta. Idan ka kafirta wanda Allah bai kafirta ba, hadisi ya ce kalmar za ta je ta yawo, ta yawo. In mutumin ba kafiri ba ne, ta dawo ga mutumin. Tama wanda ya ƙi kafirta wanda Allah ya kafirta, shi kai tsaye kalma ba ta wani yawo, ya karyata Alkur'ani, kafiri yake.
Ba sai ta yawo Na'am.
To da haka kawai wato sai ka bi hanyar da ita ce hanyar musulmin ƙwarai.
Na'am.
Kawai Allah da manzo su kaɗai ke da haƙƙin kafirtawa, in kuma suka kafirta mutum kafiri shiki.
Na'am.
In suka ce kaza kafirci ne, kafirci ne. In ka ce kai baka yarda ba, ka kafirta, ka karyata Allah. To kuma ‘yan adam ba su ne suke kafirta wanda suka ga dama ba, sai da nassi. To iri-irin wani wannan. Yanzu kamar wannan murji'a ɗin nan.
Na'am.
Su ne waɗanda ke cewa kawai inda kai kalmar musulunci sai ka tafi aljanna, ba dole ka yi aiki ba, ba dole ka yi kaza ba, ba dole kaza. To waɗanda ke ganin kawai musulmi ko sakare ne kawai dole a ce mai musulmi, ba su san ba da mutum ya kai ga wannan ya zama ɗan bid'a. Har yau ya gudu daga wata bid'a ya faɗa wata.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin. Wa man ankara al-istithna'a fil iman fa huwa murji'un.
Har yau.
Duk wanda yayi musan wato togaciya cikin imani, to murji'i ne. Wa man za'ama anna imanahu ka imani Jibrila wal mala'ikati fa huwa murji'un.
Har yau dai murji'i ne. Har murji'i ne.
Duk wanda ya rai cewa imanin shi kamar imanin mala'ika Jibril ne da mala'iku.
Duk aƙidunsu ne. Har yau dan bid'a
Magana da malam suka gama yanzu cewa su a wajensu In dai ka ce ka musulunta, to yau yau kin nan in ka musulunta daidai kake da sauran annabawa, daidai kake da Imanin ku ɗaya, kuma ka haɗa da ka haɗa za ku shiga aljanna.
Da mala'iku, duk imanin ku ɗaya. Don haka ba ya ƙaruwa ba ya raguwa, kawai cikakke ne. Kuma ya ishe ka shiga aljanna ko ba ka yi komi ba.
Wannan murji'anci ne, bid'ar murji'anci ne. Wala nashhadu ala ahadin min ahli qibla annahu fi nar. Mu ahli sunna ba mu shaidu akan wani mutum daga cikin ma'abutan alqibla cewa yana wuta.
Masu irin wannan aƙida, wannan magana ce suke karkata sai su koma ga murji'anci, ba su gane ba.
Na'am.
Cewa aka yi ba a shaidun yana wuta, ba cewa aka yi ba a shaidun ya kafirta ba. Shaidun ya kafirta fa daban, Yana wuta daban.
Daban. Kwarai.
Mutum na iya zama, kana iya ce mutum kafiri, amma ba za ka ce mai dan wuta ba.
Tabbas.
Saboda yana da ran shi. Tana yiwuwa ya tuba. Amma wanda ya mutu bisan kafirci, shi dole ka ce mai kafiri dan wuta. To da ka zaka ce ai ba a kafirta ahlul qibla. Wannan magana ita ma da kanta kafirci ce. Ka ce ba a kafirta ahlul alqur'ani kuma ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, kai ka ce ba a kafirta, ai ba'da imanikum ya ce ko?
Kwarai.
Ka ce ba a kafirta musulmi, Allah ya ce bayan sun musulunta sun kafirta, kai ka ce ba a yi.
Walaqad qalu
Kalmatal kufur wa kafaru ba'da iman islamihim. To sun haɗe kalmar kafirci, sun kafirta bayan musulunta su, kai sai ka ce ba a kafirta musulmi.
ba'da
Kai dai musulmi kai yi aikin kafirci, Allah ka tsare mu.
Amin.
Amma wato da ka zaka gangara daga wata kalmar ta cewa ba a ce ma wanda ke sallah dan wuta, dan wuta abba a ce mai yana sallah. Amma idan aikin kafirci ana cewa aikin ka kafirci ne. Amma shin zai mutu akan kafircin ya shiga wuta shine abba a sani ba.
Wannan shine ba.
To haka kuma ba a shaida mai da aljanna malam. Ka san bai san sunna ba, ta ba a yi mata wayo. Dan bid'a irin wannan yana ce eh ba a ce ma wanda ke sallah kafiri, eh za a ce mai, to sai mace mun ji ba a ce mai dai dan wuta zancin yake, amma ya kafirta kafiri ne. To kama haka kun ba a mai shaida da aljanna sai in aya da nasi sun ce mai dan aljanna. Da haka ba ku naɗa mana wasu yan aljanna ba aya ba hadisi.
Ba yi ba.
Na'am.
Wala nashhadu ala ahadin min ahli qiblati annahu fi nar. Ba mu yin shaidu ga wani daga cikin masu duban alƙibla suna sallah cewa suna wuta, li dhanbin amilahu, saboda zunubin da mutum ya aikata. Wala bi kabiratin ataha, ko saboda wani babban laihi da ya jema. Illa an yakuna fi zalika hadithun, sai dai in akwai hadisi karara akan haka. Fa narwil haditha, sai mun rawaito hadisin kama ja'a alama ruwiya, kamar yanda ya zo a bisa yanda aka rawaito shi. Nusaddiqu bihi, mu gasganta hadisin, wa na'lamu annahu kama ja'a, kuma muna sane da cewa hadisin nan yana nan kamar yanda ya zo.
Kama hadisi man ata kahinan aw arrafa faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko fasaddaqahu bima yaqulu. Wanda da je wajen boka ko wani mai bada labarin gaibi kuma ya yarda da abin da bokan ya gayi ko wani mai bada labarin gaibi, sai ce hakika ya kafirta da abin da aka saukan mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar wannan ai kaga hadisi ne, sai dai mu sai mu karanta mu wuce.
Na'am.
Ya rage ga mai taya wajen boka ko yana so zan na musulmi ya daina zuwa.
Na'am.
Na'am.
Wala tanqudu shahadatu, ya ce za mu gazganta hadisi irin yanda ya zo, amma kalmar shahada ita ba ta warwarewa. Wal jihadu madin qa'imun ma'al imami barran aw fajira, kuma jihadi zartaccen abu ne, yana nan tsaye tare da shugaba na ƙwarai ko kuma fajiri.
A nan musulmi sai hankali. Barijin kafirai na ce ma jihadi ta'addanci, kai ma ka biye musu ka ce ta'addanci. Kai kana kafirta, ka zama kamar su. Jihadi daban, ta'addanci daban.
Tabbas.
Alqur'ani har sai da ya ce wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadina.
A wajen
Kar ku kuskura ku yi ta'addanci, Allah ba ya ƙauna yan ta'adda.
Kuma yana zancen yaƙi.
Yana zancen yaƙi Eh, ku yi fi sabilillahi
Ayi yaƙi. Waqatilu fi alladhina
yuqatilunakum wala ta'tadu. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙa ku, amma kar ku yi ta'addanci.
Na'am.
Kaga yaƙi na jihadi daban, ta'addanci daban. Sai kafirai suna so su saci dukiyar musulmi, su kashe musulmi, su bautar da musulmi, sai suka naɗa ma musulunci kalmar ta'addanci. Kai ma in ka kuskura ka yarda da abin da suka gai, kai ma ka zama kafiri arne. Da haka jihadi musulunci ne na nan daram. Su 'yan bala'in su kafiran, su nasu yaƙin mike sunan shi?
Tun da ake su kafirai sun daina zudda jini?
Ba su daina ba, su taɓa daina.
Musulmi sun taɓa zudda jini irin na kafirai?
Su ma suka yi makamman zub da jina.
Yau mun gata malam. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ga tarihi aka ce tun da Allah ya aiko mushi manzo har ya bar duniya, dukka yaƙoƙin da aka yi sarai mutum 3,000 ne ya mutu.
Na'am.
Har musulmin har kafiran sarai, har annabin rahama ya bar duniya, da musulmin da suka yi shahada da kafiran da aka kashe duka mutum 3,000 ne.
Irin yanzu kuma sai a soye.
Kafiri sai jeho wani makami guda. Kafirai sun taɓa jeho makami guda kashe mutum 100,000 da yan kai a Japan. Makami guda, soye guda suka soye mutum 100,000. Amma kuma su ba 'yan ta'adda ba ne, sai musulmi ke 'yan ta'adda. Kafiran nan sun yaƙin duniya na ɗaya, suka kashe miliyoyin mutane. Malamai, wato masana tarihi sun ce da yaƙi na ɗaya da yaƙin duniya na biyu, mutum miliyan sama da 40 aka kashe, aka soye.
Baka.
Kuma waɗannan mutane ne ke ce musulmai 'yan ta'adda.
Ta'adda kuma.
Kaga wannan shaidanci ne. Kuma har yanzu su wane ne ke taya suna kashe mutane? Sun kashe musulmi a Iraki sama da mutum miliyan da rabi. Sun kashe mutane abin nan ne a Afghanistan sama da mutum 500,000. Sun kashe mutane a Libya sama da mutum 500,000. Sun kashe, sun kashe, sun kashe. Wai kuma su ne su je muku wai su ba 'yan ta'adda ba ne, wai ku musulmi ku ne 'yan ta'adda. Babban ƙasar jagora waɗancan arnan alzalimai, ƙasarta akwai ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka gagari gwamnati har guda 45. Saboda ku musulmi kun jahilci ma rayuwarku, wai babban azzalimi, babban ɗan ta'adda, wai shine zai ce mai musulmai wai 'yan ta'adda. To da haka in ka kuskura ka biye mai kace mai jihadi ta'addanci, kana zama arne kamar su, ka shiga wuta tare da su matuƙar baka tuba ba. Na'am.
Wala yabtuluhu jawru ja'iri.
Kaji.
Zalimcin azzalimi baya lalata jihadi, wala adlu adilin, ko adalcin adali.
To kaji.
Wal jumu'atu wal hajju wal idani ma'al a'immati. Yin sallar juma'a da aikin hajji da sallar idi guda biyu ma'al a'imma, ana yin shi ne tare da shugabanni. Wa in lam yakunu bararatan, ko da ba masu biyayya ga Allah ba ne, udulan, ko da ba adalai ba ne, atqiya, a masu tsoron Allah. Walin qiyadu liman wallahu Allahu azza wa jalla amrakum, da miƙa wuya ga duk mutumin da Allah ya jagorantar da shi ga al'amarinku, la tunza'u yadan min ta'ati, ba a zare hannu daga yi mashi da'a, wala tukhraju alaihi, wala takhruju alaihi bi sayfika, kuma kar ka yi mashi tawaye da takobi.
Ga tara su Su manyan duniyan kafiran waɗannan.
Na'am.
Kaga tun suna maka shugabannin su tawaye.
Ba su.
Akwai azzalamai kamar shugabanninsu? Kaga suna musu tawaye?
Ba su.
Amma sai kunin ƙasashe masu ɗan ƙarfi da jahilci sai su ce shugaban kama na ƙwarai ba ne, kuma ya tawaye, ku kashe shi, kuma kama za mu kama muku ku kashe shi. Wai saboda sakarci kuma sai soyayya yadda zo su kama maƙiyanku, su zo su kama wai ku kashe shugabanninku. Ba haka suka yi a Iraki ba? Ba sun yi haka suka yi a Libya ba?
Haka.
To da haka wannan ba ƙaramin wauta ba ne ba da dabbanci. Su dami ba su kashe nasu shugabannin sai musu tawaye? To musulunci bai yadda ba da yi ma shugabanni tawaye. A yi tawaye a zidda jinin musulmi, Allah bai yadda ba. Na'am.
Yaj'alu Allahu farajan wa makhraja. Allah zai sanya mahita, Allah zai ba da hanya ta wato hita daga cikin kangi.
Kware.
Amma babu buƙatar sai an yi tawaye.
Idan kuka yi haƙuri.
Wala takhruju ala sultan.
Idan ku haƙuri sai Allah ba ku mahita.
Da haka kai tawaye ga shugaba, bal tasma'u wa tuti'u, a'a zaka saurara kai da'a. Fa in amaraka sultanu bi amri huwa lillahi azza wa jalla ma'siya. Idan shugaba ya maka wani umarni wanda sabo ne ga Allah mai girma da ɗaukaka, falaisa laka an tuti'ahu, to ba dole ba ne ka yi mashi da'a.
La ta'ata fil ma'asiya.
Na'am. Walaysa laka an takhruja alaihi, kuma ba dole ba ka mai tawaye.
La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ba da'a ga abokin halitta a cikin sa'a mahalicci. Ba da'a ga saban Allah. Wato ba za ka yi aikin ba kuma ba za ka yi tawaye ba.
Na'am.
Shine ma'ana abun.
Wala tamna'ahu haqqahu, kuma shi kar ka hana shi haƙƙin shi. Wala tu'in ala fitnatin biyadin wala lisan, kuma kar ka taimaka akan wata fitina ko da hannu ko da halshi. Balik faf yadaka wa lisanaka wa hawaka.
A kai dai ka kame hannunka da harshenka da wato zuciyanka. Wallahu azza wa jalla mu'in. Allah mai girma da ɗaukaka shine mai taimako.
Kar mutum ya zama malamin fada har ta kai shi ga halatta haram, kuma kare zama ɗan tawaye. Waɗannan su ne malaman sunna. Malam ko?
Na'am.
Shugaba ne ya ƙirƙiro wata doka mai haramta halak. Sai ka ce gaskiya haramun ne, mu ba za mu yi ba. Eh, kuma mu ba za mu yi tawaye ba, amma dai wannan abun haramun ne, Allah ya haramta a yi da'a cikin haram. To shi kenan, to idan ka zaƙe wurin da'a, har ka ce a abin da ya yi halak,
Amma abin da zai kawo na sabon Allah sai
sai ka ce sai ka yi halak ne. To yanzu ka kafirta dalilin halak ta haram. Haka nan kuma idan ka zaƙe wurin kyama har ka tai kai tawaye, ka zama ɗan bid'a, ka zama khawariju. Allah ka tsare mu.
Amin.
Da haka kullum akwai malaman kirki, akwai ‘yan tawaye, akwai malaman hwada, haka suke kashi uku ne. To na tsakiyar su ne na ƙwarai, ba su tawaye, ba su halatta haram.
Na'am, wala uhibbu salata khalfa ahli al-bid'ah. Yace ba zan so ayi sallah ba bayan yan bid'a, wala salatu ala man mata minhu, ko kuma yin sallah ga wanda ya mutu daga cikin su.
A wannan ya fasarar salafa ce, musulmin farko haka nan ne.
Na'am.
Ba a zuwa ganin dan bid'a in ba ya lahiya, in ya mutu ba a raka shi, ba a mai sallah. Haka ta kun ba abin shi sallah, fata Imam Malik ce, tana nan cikin abin nan sharhin Bukhari. Imam Malik ya ce karka bi dan bid'a sallah.
Na'am.
Abin ƙwarai ne. Amma yanzu shine aka juye halak ta koma haram.
Na'am.
Yawa yan bid'a su ne ke tinƙaho ana suka sunna. Eh, kaga abinda wanda abu ne a sananne a musulunci, dole ka yarda bid'a lanhi ce, mai yin ta mai lanhi ne, wanda ke sunna shi ke daidai. Kuma ko ka gane ko baka gane ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, haka abin yake. Na'am.
Na'am, yace wal a'waru dajjalu kharijun la shakka fi zalik. Kuma wato dujal mai ido ɗaya zai huto, babu shakku a cikin haka.
Saboda hadisai sun inganta.
Babu wani kwankwanto, wa huwa akzabul kazzabin. Shine mahi ƙaryar duk wasu maƙaryata. Wa azabul qabri haqqun, kuma azabar kabari gaskiya ne. Yus'alu al-abdu an dinihi wa an rabbih. Za a tambayi bawa game da addinin shi, za a mai tambaya game da ubangijin shi.
To kun ji aqida magatan muna ta karantawa. Duk wani dan bid'a in ya isa ya shiga radio shi ma ya karanto tashi.
Na'am. Wa yara maq'adahu minan nari wal janna, kuma wato zai ga mazaunin shi a cikin wuta da mazaunin shi a cikin aljanna. Wa munkarun wa nakirun haqqun, munkar da nakir gaskiya ne.
Mala'iku masu tambaya kabari.
Wa huma fattanar qubur, wato su ne masu tambaya a cikin kabari.
Allah ka ba mu ikon ba su amsa, ku ce amin.
Amin. Yace fas'alillah azza wa jalla sabata, don haka roki Allah mai girma da ɗaukaka.
Allah ka tabbatar da mu. Allahumma sabbitna.
Amin.
Allahumma sabbitna.
Wa hawlun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam haqqun tariduhu ummatuhu wa lahu aniyatun yashrabuna biha min. Kuma tabkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, al'umman shi za su zo su sha ruwan shi, yana da wato kwanonin shan ruwa Na'am.
ranar kiyama.
Wa siratu haqqun, sirati ma gaskiya ne, yudau ala shafiri jahannam, za a dora shi akan bakin gabar wutar jahannama, wa yamurru nasu alaihi, mutane za su dora wucewa akan shi. Wal jannatu min wara'i zalika, aljanna kuma tana nan bayan haka, bayan ƙetare sirati.
Allah ka ba mu ikon ƙetare.
Amin. Fas'alillah azza wa jalla salamata fil jawaz.
Allah ka tseratar da mu, Allah ka tseratar da mu.
Kubuta a wajen tsallakewa.
An ce annaba suna Allahumma sallim sallim.
Na'am.
Allahumma sallim sallim. Wasu na yin saddakai cikin wutar jahannam, wasu na tsira. Allah ka tseratar, Allah ka tseratar, Allah ka tseratar da mu bisan sirati.
Amin. Wal mizanu haqqun, sikeli gaskiya ne. Tuzanu bihi alhasanatu was-sayyi'at, da shi ake auna kyawawan ayyuka da munana, kama ya sha'u an tuzana, kamar yadda Allah yake son a auna su. Wasuru haqqun, kuma ƙaho gaskiya ne, yanfukhu fihi Israfilu alaihi salam, mala'ika Israfilu ne zai yi busa a cikin shi, fayamutal khalqu, dukkanin halittu sai su mutu, thumma yanfukhu fihi ukhra, sannan yayi wata busa a cikin shi ta daban, fayaqumuna li rabbil alamin azza wa jalla lil hisabi wal qisasi wath thawabi wal iqabi wal jannati wan nar.
Duka halittun sai su tashi su tsayu gaban Ubangiji Allah mai girma da ɗaukaka domin a yi masu hisabi, domin a yi masu ramuwa tsakankaninsu, domin a ba su sakamako na lada da kuma uquba ga wanda ya cancanta, a kai 'yan aljanna aljanna, 'yan wuta wuta. Wallauhul mahfuz haqqun, haka shi ma lauhul mahfuz gaskiya ne.
Allon Allah wanda Allah ya rubuta duk abin da zai yi komi a ciki.
Na'am. Yustansakhu minhu a'malul ibad mimma sabaqat fihi min al-maqadir wal qada. Wato daga cikin shi ne za a kwafo ayyukan bayan ana zano aqidu na ahlus sunna wal jama'a.
A gane bambancin ta da waɗancan.
Na'am.
Kuma in so kake ka gane ta zallar ta gata nan. A taƙaice aqida ahlus sunna wal jama'a duk wanda bai sani bai sani. Ba a an so ta ga wani malami. Aqidan mu ba mu an so ta ga wani malami. Aqidan mu babu wani malami da ya isa a doron duniyan nan ya kafa mana aqida mu bi. Aqida ahlus sunna dole sai tauqifi, sai dole sai min alkitabi was sunna, sai dole in Allah ya faɗa to sai ya zama aqida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisi ya faɗa, daga nan ya zama aqida. Da haka nan kuma ahlus sunna ba su ƙaryata nassi ingantacce. Aya ta faɗa an gama. Yanzu kamar zancen siraɗin nan, ai ba hadisi ba ne kaɗai. Aya ta ce wa in minkum illa wariduha, babu ɗaya daga cikin ku sai ya bi ta kanta. Kana ala zalika rauka hataman maqadiya summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimin fiha jithiya.
kana ala rabbika Na'am.
Allah ya riga yanke wannan hukuncin, kowa sai ya bi ta kan wuta. Allah zai wato tseratar da masu tsoron Allah, ya durƙusar da azzalimai a cikin gurgurfane. Hadisi ya zo ya ƙara bayani. To shi kenan daga yau mun yadda akwai siraɗi, haka za a yi. Hadisai ingantattu sukan na za a yi tambayar kabari, mun yarda. To duk abin da ke da dalili ingantacce, ahlus sunna ba za su taba ƙaryata shi ba. Amma kuma duk abin da ke shaci hwaɗi, ba aya ba hadisi, to ba za ka gina ma ahlus sunna aƙida da shi ba su bi. Ba za ka gina mana aƙidu ba da tunanin 'yan filozof. Ba za ka gina mana aƙidu ba wanda asalin aƙidun ma ga masu bautar gunki aka samu. Ba za ka gina mana aƙidu ba wanda asalin aƙidun ma ga kiristoci aka samu. Ba za ka gina mana aƙidu ba ga asalin ma aƙidun daga Yahudawa aka samu. Dole sai Alƙur'ani da sunna.
Na'am.
To da haka abin haka yake. Duk wanda ke tunanin ahlus sunna wai suna rage addini, abu bai ko ya tabbata sai su ƙaryata shi su ƙiyan shi, baka san sunna ba. Ahlus sunna ba su ƙaryata gaskiya. Kuma duk wanda ke tunanin wai wani malami ne ke tsaro ma ahlus sunna sunna, wani shugaba ne gare su malami, to baka san sunna ba. Ahlus sunna babu wani malamin da ya isa ya tsara mana aqida mu bi, sai Allah sai manzon Allah su kadai. Allah ka taimake mu. Na'am, ga ta malam.
Amin. Mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da wannan lokaci.
Muna maka barka kai ma.
Tambaya: Annabi Musa ɗan Imrana da Maryam ‘yan Imrana babansu ɗaya ne?
Maryam Imrana, Musa ɗan Imrana, ko kaɗan. Wato abin nan, annabi Musa bai yi lokaci ba da lokacin Nana Maryam. Nana Maryam nan ne ta yi lokaci kusan zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duka shekara 600 ne da ‘yan kai tsakaninsu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Shi kuma annabi Musa akwai nisa tsakanin shi da su annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wato annabi Dawuda ma sai aka ce min ba'da Musa. Wato bayan an saukar da attaura, wato annabi Musa ya nashi yayi, an yi annabawa da yawa. Daga cikin annabawan da aka yi, aka yi annabi Dawuda, aka ba shi zabura. Bayan kuma Yahuda sun ɓata al'amurra, bayan annabi Dawuda ya wuce, annabi Suleiman ya wuce. Amma malamai suka ce tsakanin annabi Suleiman da annabi Isa babu nisa ƙwarai. Sannan aka samu annabi Zakariya bayan Suleiman, aka samu mamman annabi Isa, ita ce Maryam, ita ce ta haihi annabi Isa. Da haka su nan ne kusa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma annabi Musa akwai nisa tsakaninsu, ba babansu guda ba. Na'am.
Yana wannan Imranan da ya ji an faɗi kwatankwacin haya ukhta Haruna ne da aka Wasu suka ɗauka Haruna ɗan uwan Annabi.
shi yasa Yawwa. Alhali ba haka bane.
Kuma ba haka nan
Sunaye ne suke yin daidai. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka, Allah ya ƙara muku ilimi mai amfani.
Kai ma barka. Amin amin, da kai kai ma.
Ya ce malam, kanan babana ne ya ga kaza gare ni, sai ya ce yana so. Sai na ce ya bari in ta haihu zan bashi.
To ko kaza ce?
To wata kaza ce, wata ita ce kaza
Tunda aka jawo zancen haihuwa.
Ya ga kaza kenan yana ga.
Eh, kaza ba ta haihuwa sai kaza.
Tabbas.
Kaza ɓoye abu ne. Amma tunda an samu kaza da
Ya ga kaza gare ni, sai ya ce yana so, sai na ce ya bari in ta haihu zan bashi. To kafin ta haihu sai ya rasu. Tambaya ta a nan, ya zancen alkawarin da na yi masa?
Allah saka ma alkhairi. A rubutu akwai ababe da dama da suke a rubuce. A rubuce ɗai ne, sai wurin karantawa ne za ka bambance. Wato yanzu cikin satina ne wani rabon gado, sai aka rubuta abu, sai na raba gadon cewa abu ne, wai ashe abu ce.
Abu, na'am.
Ka gane?
Eh, na
A rubuce da abu da abu da rubutun Faransanci ba su da bambanci, sai wurin hidi kadai za ka bambanta.
da abu Ba su da Na'am.
To haka nan ne da kaza da kaza. Ka gane?
Na'am.
Da kaza da kaza su ma a rubutun wato kurdadi ba su da bambanci, sai dai wurin hidi.
Na'am.
Haka nan da guna da gona. Ka gane?
Na'am.
Da guna da gona a rubuce ba su da bambanci. Da makeri da makera a rubuce ba su da bambanci, sai dai wurin hidi kaɗai ka bambanta. To irin waɗannan abu suna babu gajiya. Da haka a taƙaice, wato alkawali kai za ka ba ɗan ƙanin babanka abin nan ne ya kaza in ta haihu ko kafin ta haihu sai Allah ya mashi wa'adi. To ai ba kai ne ka tada alkawalin ba, ba kai ne ka ƙi bashi ba, Allah ne ya karɓe shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa maka sai abin da kake iyawa. Yanzu ya tafi lahira ba ka iya bashi kaza, amma sai dai ni shawara ta ka yi mishi sadaka, ka yi mishi sadaka da nuhin Allah shi kai mishi lada. Na niyya ba kanin baba na kaza, kafin in bashi Allah ya mishi wa'adi. Ya Allah, ga wata sadaka na yi mashi, Allah ka kai mashi lada. In kuma akwai iyali da ya bari, kana ganin suna cikin wani hali na wahala ko abin nan ko rashin abinci, to kuma ka yanzu abin kaɗan wuce kaza ko kaka ce ka kawai ai kaza, kace in ta ka baya kaza guda.
Na'am.
To kaza in bata wuce 300 ba ko jaka 2, ai kaga dai to ta dai he babu ko. To sai ka ɗan ƙara ma abin kabri, ka yi ma ka ba iyalin shi ko jaka 5, ka ce ga sanan su sai abinci da nihin wancan alƙawalin ne da ka yi, wato ka abin nan yanzu ka ba iyalin shi da watan Allah ya biya ka. Wato kowane kai yayi, amma kuma dan ba ka yi ba ba ka da zunubi. Da za ka ƙi ba ka da zunubi, saboda ba hanawa kai ba, yanzu Allah ne abba ba ka iko ba, Allah ya karɓe shi. Na'am.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ya kamata malumai su dinga wa'azantarwa wannan wata akan bid'an maulidi a masallatai na Juma'a a cikin huɗuba.
To wannan gaskiya ne, ya kamata limammai su riƙa umarni da kyaukyawan aiki, su riƙa hani da mummunan aiki. Bid'a mummunan aiki ce, ita kuma mauludi bid'a ce. Yana da kyau a ce malaman sunna suna wato irin wannan bayanai a masallatai na idi. Domin akwai hadisi da yake nuna wato rashin kyamar bid'a ko taro dan bid'a matsala ne. Sannan wato ba ruwanka da wanda bai shirya ba ko bai daina abin shi ba, kai dai ka isar, ko ba haka ba? In dai kai bayani shi kenan, shari'a tana ga Allah. Yan tamaulude sun tuba sun daina, shi kenan ka samu ladan hani daga mummunan aiki. Ba su tuba ba sun ci gaba da yi, ko ba haka ba, ka tsaida musu uzuri. Ranar kiyama ba za su ce ba ka mana huce su, ka ci amanar su, baka gaya musu gaskiya ba. Ka gaya musu gaskiya, su ne suka kangare, suka ƙi aiki da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hana yin bid'a, suka ce sai sun yi. Shi kenan, Allah saka ma alkhairi. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya ta ita ce, wai dan Allah malam, me ke kare sihiri, kuma wane addu'o'i mutum zai rinka yi saboda ya tsare kanya daga sihiri?
Wato yana daga cikin abin da ke karya sihiri yawan zikiri. Idan kana yawaita zikiri, Allah zai karya sihiri dalilin yawan zikirinka. Yana daga cikin abubuwan da ke karya sihiri, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana daga cikin a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Yana daga ciki karanta qul a'udhu bi rabbil falaqi, qul a'udhu bi rabbin nasi. To mutum idan ya ta karanta irin wannan da sauran zikirori, Allah zai ɓata sihiri, ya karya sihiri ko da an yi mashi. Kuma muna ta wa'azi, sihiri kafirci ne, da haka musulmi su tuba su nisanci mi yin sihiri. Allah ka tsare mu. Na'am.
Amin. Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ƙara ilimi mai albarka.
Amin, kai ma har da kai.
Maganar Allah da yake cewa idan kuka ga masu kutse cikin ayoyi, cikin ayoyin mutu,
Fala taq'udu ma'ahum ko?
Cikin ayoyi, to ku bar wajen har zuwa ƙarshen aya.
Hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum.
Ya ce shin ko hukuncin wannan ayar zai hau akan wanda ke sauraron radiyo lokacin da wani malamin bid'a ke fassara Alkur'ani ko hadisi da son rai?
Idan ka tabbata wato zai fasarta al'ayoyi da son rai, to da an kai wurin ka kashe, ka bar saurare, kar ka saurari ana ma'ayoyin Allah izgili da hadisai, ana karkata su, ana yi musu mugunyar fasara, ana musu fasara ta son zuciya. Kar ka tsaya kana saurare ana wulakanta Alkur'ani mai girma. Amma su masu da'awa ta sunna ba sa cewa a daina sauraron wa'azi. Malam, haka ne ko? Da haka ba za ka taɓa jin malaman sunna muna wa'azi mun ce kar ku saurari wa'azin 'yan bid'a, ba mu taɓa cewa ba. Da haka malaman sunna bai hana sauraron wa'azi. Wato idan dai zuciyarka za ta iya daure maka ka saurari malaman bid'a, ka saurara, ka tantance duk inda ka ji sun hiɗe daidai, ka yi aiki da shi. Inda suka yi kurakurai suka tallata bid'ar su, ka bar su da bid'o'insu da kurakuransu. In kana iya tantance da bambance wannan, to kai. Amma malaman sunna ba su cewa kar ku saurari wa'azi. Don haka masu hana wa'azi da sauraron wa'azi 'yan bid'a ne, ba malaman sunna ba ne. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai masu albarka, Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Amin, kai ma har da kai.
Idan aka gama sallah sai a ce a yi salati 11, to wani irin salati ne? Kuma sai a ce ƙul huwallahu uku kafin ka yi guda har an ƙare, to yaya ne abin yake?
To abin yadda yake, ita su addu'o'in ne na bid'a. Da haka shi salatin wato ana shi Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala, nan da nan sai a ce an ƙare. Ita ma qul huwallahu ahadun haka ake babbaka ta, qul huwallahu ta ga takanta abi ta duk a bubbuge, nan da nan da nan sai a ce an ƙare. To gaskiyar lamari, ita asalin addu'a ce da ake ta jam'i bayan sallah ke bid'a. Da haka nan da ka gama attahiyatu lillahi, kahin ka sallame, kar ka kuskura ka sallame sai kama annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati. Daga cikin a'imma guda huɗu akwai mai ganin in baka yi salatin ba ma baka da sallah. Da haka kaji inda ake yin salati. In ka gama attahiyatu lillahi, kahin ka sallame sai ka yi manzon tsira mi salati. Bayan ka sallame akwai zikirori da aka ruwaito, mun sha karanto su, wanda za ka yi kowa she nashi. Amma wannan jam'in da ake airan nan kake magana ko? To wani sai ya ce ayi salati 11, wani kun ba haka za a yi gayi ba, wani sai ya ce alam na shara da iza ja'a, wani ya karanta, a karanta qula'uzai, kowa da abin da yake karanta, saboda ita bid'a dama awon igiya ce, ba ta da tsari, kowa da irin tashi. To da haka nan akwai zikirori, akwai addu'o'i Da sunna ta tabbatar, amma kowa yake nashi daban. Yanzu irin wannan sai malamin ya ce ku yi salatin kun gama, ya sa ku kun karanto sare kun gama karance karance, sai riƙa ce Allahumma gafirli wal walidayya, Allahumma gafirli wal walidayya. Ku ba ku jin larabci ku san abin da yake cewa ba. Yanzu ƙarshe cewa ne yake Allah ya mishi gafara shi kadai shi da uwaye ne, Allah ya mishi gafara shi kadai shi da uwaye ne. Kaga ya sa kun yi wahala ko ƙarshe kan shi shi kadai ma addu'a. To dan haka nan shi yasa abi sunna yana nan cikin Ihya Sunna, Shehu Dan Fodiyo ya ce irin wannan jam'in addu'a din da ake yi bid'a ne, sabon addini ne da aka kirkiro shi. Yana nan cikin Risala wa gare ta Malikiya, an ce bid'a ne, da liman ya sallame falyan sarif, ya tashi ta ya ta ma aka ce. Yana nan mai Samar Dani ya yi sharha, ya ce kai ya tsaya da ya ce sai mutane jami'in addu'a domin biɗa ne. Ya kawo dogon bayani cewa biɗa ne. Gashi mun kawo littafai guda biyu da suka ce jami'in addu'a bayan salloli guda biyar biɗa ne, wanda duk ya isa shi kawo mu inda aka ce ana yi ba biɗa bane cikin wasu littafan sati na gaba. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce ma ma'ana hadha alhadisi an Umar radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yas'alu ar-rajulu fi ma daraba mar'atahu. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu.
La yas'alu ar-rajulu.
La yas'alu ar-rajulu fi ma daraba mar'atahu.
Ba a tambayar mutum game da bugun matashi. A ce to kai me yasa ka buge ta? To wato tana yiwuwa asar ne ba hadisi ba.
Hadisi ne malam, wannan ya ce rawahu Abu Dawud da kuma na ga mai wannan Riyadu Salihina ya kawo shi tun harko harkon ma babubuka na harko, amma da ifi ne, malamai sun raunata shi. Kuma a taƙaice abin da yake nihi dai, yanda wanda suka yi sharhin suka ce kamar saboda tana yiwa abin ba a ba iya gan shi.
Jinan wai shi ne za ni gaidi ba. Wato abin nan, domin akwai aya karar ai da ta ce fadribuhunna ko aya ta ce ana iya bugun mace. To sannan wannan yana nihin ne da dare karka ji miji ya dan buge mata ta ka ce sai ka ji me dalili, ko haka ba? To ko da hadisin yana da rauni, ma'anar shi tana da kyau. Sai ka bubbuga gida ka ce assalamu alaikum, kai me yasa ni ka dan buge matarka ko? To kaga shi aka ce ba a sa ka wannan ba. Amma duk da haka komi kar kuma yayi tsanani. Idan aka je yana ta jibgar ta jigim, to za a kashe ta. Tana ko taimako ne kai ya kashe ni, to kaga nan dole a ruga kar ya kashe ta, ko ba haka ba? Kenan ana iya gane wannan abin shi ba irin wancan bane, wanga bala'i ne. Idan ba a ruga ba aka cece ta, yana iya kashe ta. To da haka in abu irin wannan ne dan ƙarami, wannan yayi daidai da waga magana, ba sai ka tsoma kanka ba. Amma idan abu aka ji mai tsanani ne, to za a zabura a raba, kai ma in ta kai a kai wajen hukuma sai a kai. Haka yana yanayi ne irin na haɗari na irin kashe mutum. Na'am.
Na'am, wannan yace malam yaya ake sallama, da wanda yace assalamu alaikum da wanda yace salamu alaikum, wake da lada?
Wato abin nan, sallama ɗai ne da yadda kake yi ma mutane sallama, da ɗai ne kuma da yadda kake a cikin sallah. Da haka karkace salamun alaikum, karkace salamu alaikum, karkace assalama alaikum, sai dai assalamu alaikum. Ko kuma kaka ce alai, sai alai, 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 alai. Assal kaka ce assalama, sai dai assalamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ita ce mahi zama 'yar gajeriya. Kana iya ƙara da assalamu alaikum wa rahmatullah, kana iya ƙara da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan guda uku haka aka rawaito su. In ka ce assalamu alaikum, kana da lada 10, wanda ya ansa yana lada 10. In ka ƙara da assalamu alaikum wa rahmatullah, kana da lada 20, wanda ya ansa yana da 20. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kana da lada 30, wanda ya maido ma yana da 30. Amma ba a ƙara da ta'ala dan bai zo ga hadisi ba. Ba kalma ce ba ta da kyau ba, ta'ala girmama Allah ne, amma tun da bai zo ga hadisi ba kar ka ƙara, kar ka rage. Na'am.
Na'am. Da tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ya ake neman aure tare da ya ake neman aure, tare yariya ake ga hanya a nemi yardar ta koko dai?
Ya ake neman aure? Akwai wata lalura, kana iya kaga yarinya tana talla, kai baka san gidansu ba, kun baka san danginsu ba, kun baka san wanda ya santa ba. To kana iya ka tsaida ta ka ce, ke ya gidan wace? Sai ce ni ya gidan kaza ce, unguwan mu kaza, wuri kaza. To yanzu kaga tambaya ne kai ta baka wato abin labarin yanda za a yi ka ga shugabanninta. Kuma in baka tana iya ma in ka ce sai ka jira ka samu wanda ya santa ta ɓace, in ta ware ba za ka ƙara maganinta ba, ran nan ne ka taɓa ganinta, ko ba haka ba? To domin ka tambaye ta ta baka labarin uwayenta da gidansu da waliyanta, wannan tambayoyin ba laifi ba ne. Amma in akwai wanda za ka yi masu wanda ya san ta shi ya baka labarin, ka tambayi wani ya baka labari, kawai ka fara sallamawa ka nemi izini ga iyayenta shi yahi. Sai in ba wanda ya santa, ba wanda ya san iyayenta, a lokacin nan ne sai ka tambaye ta ta gaya maka iyayenta da gidansu, sai ka tahi ka nemi izinin yin hira da ita a wajen iyayenta. Idan suka baka izini sai ka yi hira, idan ba su baka izini ba ka ware. Na'am.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce akwai hadisin da ya nuna da an ce assalamu alaikum a cikin sallah ba za a waiga dama ba, fuska na kallon alƙibla. Ya ce sallama
To, mu dai ba mu san hadisin da ya ce ba a waiga dama ba, saboda akwai hadisi da ya ce annabin rahama yana waigawa wajen sallama har ma a ga faɗin wato kumcin shi in wajen waigawa. To shi muka sani, don haka in waga magana ce annabin rahama yana wato abin nan ne ya karkata kan shi ɓangaren dama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya maida ɓangaren hagu assalamu alaikum wa rahmatullah. To shi muka sani. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, idan zan yi kafara a ina zan daidaita hannayena, a daidai fuska ko kunnuwa?
Wato idan za ka yi kabbara, ina za ka daidaita tafukan hannuwanka wajen kabbarar harama, daidai kunnuwa ko daidai mi?
Ko daidai fuska.
Ko daidai huska. To abinda hadisai suka zo, wasu hadisai suka ce annabin rahama yana daidaita tafukan hannunsa, ya buɗe tafukan hannun shi su kalli wajen alƙibla, yana daidaitawa dabra da kafaɗun shi. Wasu hadisai suka ce yana daidaitawa dabra da kunnuwan shi, kafaɗu ko kunnuwa. Sai wasu malamai suka yi jam'i tsakanin hadisan, suka ce waɗanda suka ce yana daidaita dabra da kafaɗu suna nihi ne da farkon tafi nan ƙalƙashin wajen farkon inda tafi ya fara. Waɗanda suka ce yana daidaita daidai da kunnuwa suna nihin ƙarshen tafuka. Yanzu kai jam'i da haka sai ka ɗora ɗagawa farkon tafukanka su zama dabra da abin da kafaɗu, ƙarshen yatsunka can sama su kai daura da kunnuwa. To yanzu ka yi aiki da hadisan gaba ɗaya. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ku ‘yan izala, annabi ya yi jagoranci a Sham da ƙiyamar laili, kuma wani masallaci ya yi musabaka, dawa-dawa ya ci?
To waccan magana ta ya jagoranci a Sham, ba mu san ko me yake nihi ba. Wato Sham yana nihin masallacin Kudus. Ita ƙasar Sham nan ne Palestino take, nan ne masallacin Kudus yake. Ina ganin killa haka yake nihi. Amma an kace ya yi sallah a Sham bai ba da ma'ana, domin ƙasa ce gaba ɗaya, ko ba haka ba? Sai ka faɗa ina ne aka yi sallah. To magana kuma wani lokaci mi yin musabaka.
Wani masallaci ya musabaka kuma da ya ci?
To wace maka ba a musabaka sai masallaci? Ka gane? To yanzu mu ba masallaci muke yi ba. In muka yi ba masallaci ba sai mi? Kai abin da kake jira da shi kenan, ai aka yi masallaci aka yi laifi ko? To don haka nan in muka yi abun mu gidan radiyo kenan mu yi laifi ba, in muka yi abun mu cikin kasuwa ba mu yi laifi ba. Abin da yake da ja da shi, annabin rahama ya yi ja mutane sallah masallaci. To kuma to yanzu shi ma ya za mu musabaka a cikin masallaci, annabi Muhammadu bai yi cikin masallaci ba. To da haka a taƙaice duk abin da ka ji muna ce ma bid'a, to ba mu ne da kanmu muka ce mai bid'a ba, sai mun samu manyan malamai sun ce bid'a ne, manyan malamai na duniya.
Waɗanda Allah ya kire su ulul amri, su ne ma'abuta al'amari, su ne arrasikhuna fil ilmi, su ne masu zurfi cikin ilimi. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana cewa kar ka hidi wata magana sai in kana da shugaba game da ita. Wato kar ka furta magana guda tak a cikin musulunci sai in idan aka ce ma ina ka gano, cikin manyan malaman duniya wa taɓa gayin haka, za ka iya gwadi kaɗai ka furta. Kar ka zo da sabuwar magana wadda kai kaɗai ne ka ƙirƙiro ta. To da ka wannan magana da ka ji ba ma ce ma musabaka bid'a, to saboda manyan malaman duniya ne ba mu ji sun ce bid'a ba. To don haka mu kun muna jira har su ce bid'a, har su ce ma abu bid'a ya kin mu ce mai. Ba mu ne muke shirya ɗaki ba mu ƙirƙiro ciya kaza bid'a ne, kaza ba bid'a ba ne. A muna aiki ne da maganganun manyan malamai. Da haka akwai abin nan, akwai ayoyi da suke cewa fastabiqul khairat. Ai kalmar musabaka kake magana ko? Kaga an ce ayi musabaka wajen ayyukan alheri. Da haka wato abin nan ne ya annabin rahama ya ɗora yin tambayoyi masu siffa irin ta musabaka. In kuma a karanta Alƙur'ani ne wasu su saurara kake ganin ba daidai ba ne. Annabin rahama ya sa Ibn Mas'ud ya randama mai Alƙur'ani ya saurara. Malam ko? To haka shi yasa malamai in suka tattara dalilai, wato sai su ga wato musabaka ba bid'a bace. Da haka to tunda manyan malaman duniya ba su ce bid'a ba ne ba, mu ba za mu ce maka bid'a ba ne. Idan ka ce gawa muka jiyo mu diba cikin littafai sai a ga manyan malaman duniya ba su ce bid'a ba ne. Ba mu ne muke bid'antar da abu, sai malaman da suka yi mu ilimi sun ce bid'a ne muke cewa. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yace Malam Tahiru, dan Allah a ja kunnuwa manyan mutane waɗanda za ka ji salularsu ba su sauraron wa'azi sai kiɗe-kiɗe da waƙa.
E, ita salulan nan haɗari ce, tana iya zama dalilin shigar mutum aljanna, tana iya zama dalilin shigar mutum wuta. Da haka yan wana masu albarka, mutum ya taka tsantsan da bala'in salula. Za ka iya wato haddasa bala'i ta salula, za ka iya samun sauƙin aikata haramun ta salula, zinaci-zinaci sun linka dalilin salula, wato hassace-sace ta kai ai hasatan mutane dalilin salula ne. Da haka bala'in da ke da kwai cikin salula ba ɗan ƙarami ba ne, amma tana da amfani, sai ka yi taka tsantsan ka ci amfaninta, wato ka nisanci sharrinta. Yan uwa masu albarka, wani ɗan uwa yana cewa a yi nasiha game da musulmi masu tahiya a Nijar ba cikin hankali ba, wato accident na ta faruwa a ƙasar Nijar. Wai yanzu Nijar na cikin ƙasa 10 mahi haɗari a duniya. Nijar tana cikin ƙasa 10 mahi accident a duniya baki ɗaya. Mu da kuma yawan mu gaba ɗaya bai ma kai yawan mutanen jihar Kano ba. Amma muna cikin ƙasa 10 da ta fi kowa yawan haɗari. Mun taɓa zuwa gaida wani wato abin nan ne ya gashi da suna ba, gouverneur. Ya ce mana duk sati ana kai mashi rahoton abubuwan da suka faru a cikin jiha. Ya ce amma abin da ya fi komi yawa shine accident. Yan uwa masu albarka, don haka yana nuna mu musulmi ba ma aiki da tarbiyyar da musulunci ya ɗora mu a kai. Mu musulmi kamata mai kowa taka tsantsan da zudda jinin musulmi. Mu musulmi mai kowa taka tsantsan da jefa kawunan mu cikin hallaka. Wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Kar ku jefa kawunan ku cikin hallaka. Ranar kiyama abin da za a fara a shari'a bisan shi ɓangaren zunubai shine zudda jinin musulmi. Mu musulmai mu muka gade al'amurra cikin natsuwa da abin nan da kwanciyar hankali. Wato ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Mu ne Alqur'ani ya ce mu ne masu tahiya da natsuwa bisan bayan ƙasa. Wato kamata ya mu ɗauki koyarwa irin ta Saudiya. Saudiya na da mutum sama da miliyan 60, kuma sai baƙi su zo sama da miliyan 4, amma a yi aikin hajji har a ƙare ba a yi accident ko guda ba. Mu Nijar duka ba mu kai miliyan 30 ba, wai yanzu muna cikin ƙasa 10 da suka kowa yawan haɗari. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba, ya kamata mu gyara. Ya kamata mu riƙa tahuya da natsuwa, ya kamata mu riƙa bin dokokin tuƙi da dokokin hanya.
Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah gafarta mana, Allah ka yi ma ƙasar mu albarka. Allah subhanahu wata'ala ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mana ƙaunar Alƙur'ani da imani da Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani da haddace Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ka ƙara mana ƙaunar musulunci da tabbata akan musulunci. Allah gafarta mana, gafarta ma iyayenmu. Akwai abin da masassarin ne na ta dama al'umma, ya Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, Allah sai ikonka, Allah ka yaye mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala masu bar addu'o'i na alkhairi gaba ɗaya, Allah ka karɓa mana, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana abin da ya mana saura na rayuwa. Allah ka yi mishi albarka, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka kare mu, ka kare ƙasarmu daga dukkanin sharrin masu sharri. Allah ka ɗaukaka ƙasarmu, Allah ka arzita ƙasarmu, Allah ka yi ma ƙasarmu albarka. Jagororin ƙasar nan tun daga sama har ƙasa, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu jagora, Allah ka ba su nasara ga abin da kake so kake yarda da shi. Allah ka ba su nasara a cikin abin da zai ɗaukaka ƙasarmu, zai kawo alkhairi a ƙasarmu. Allah subhanahu wataala, duk mai nihin mu ko ƙasarmu da sharri, Allah ka tsare mu daga sharrinsa, Allah ka maida mai sharrinsa a kansa. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.